من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya saka mana alkhairi ya kara maka albarka. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باكا ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa da ku a yau ranar Asabar 4 ga watan Ramadan, daren Lahadi 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1447. Na'am. Wancan ƙidayar kuma yau zai zama 21 ne, ina jin haka ne ku?
21 ga lissafin biyu, shekara 2026 daidai. Za mu tashi cikin amincewa da yaddan Allah ta'ala kan aya ta 4 a wannan sura, Suratul Hadidi, a wannan majalisi namu mai albarka, Masjidu Abi Ubaida radiyallahu anhu, da ke nan anguwan Sarki Rilwan cikin garin Bauchi. Fatan mu Allah ta'ala ya datar da mu da faɗin daidai da fahimtansa, Allah ta'ala ya sa ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya taimake mu. Malam ya kuri da daga farkon suran nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shi Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida, a cikin kwanuka guda shida. Malamai sun ci tattaunawa kwanakin nan nan duniya ne ko wasu kwanaki ne na gurin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke ɗaukan sama da haka. To amma mu abin da muka sani shine abin da Allah ya faɗa, haka za mu tsaya a kansa. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda shida. Mu a nan duniya ba mu san wasu kwanaki ba in ba waɗanda muka sani muna kwana a tashi mu tashi a cikin sa ba. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka akan wannan za mu tafi, sai in wani dalili ya zo da zai canza mana ra cewa waɗannan kwanaki guda shida ba waɗannan da muka sani ba ne. Thumma stawa ala al'arshi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshin sa. Ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah yana da cikakken sanin duk abin da ya shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da ke saukowa daga sama na ruwan sama da ni'imomin Allah da ke saukowa, wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke haurawa zuwa ga sammai na addu'o'i da bayi suke da sauransu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah ta'ala yana tare da ku a duk inda kuke da iliminsa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah ta'ala yana ganin abin da kuke aikatawa. Ubangiji ta'ala ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda shida. Ya fara Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kamar yadda ingantattun bayanai suka zo. Ranan Asabar ne Allah ta'ala bai yi wani aiki na halittar sama da ƙasa ba. Ba wai bai yi wani aiki ba ne, amma dai na halittar sama da ƙasa bai yi ba. Wannan shi ya haifar da rigima ta Yahudu, suka ce su ma za su huta ran Asabar saboda Allah ma ya yi aiki ya gaji, saboda haka shi ma zai huta. To kaga shi yasa a cikin suratul Qaf Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin nan, shi Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda shida, wa ma masana min lugub, Allah ce ko ƴar ƙaramar gajiya ba shafe mu ba. Balantana a ce an gaji bare a huta. Dan adam ne yake gajiya, amma Allah ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin wannan. Ka dubi saman nan da ya riƙe ta shar, tun da ya halicce ta ya riƙe ta, inda akwai harkan gajiya a ciki da tun yaushe ta tarwatse. Saboda haka huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Kuma a wannan halittar sammai da ƙasai ɗin nan da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai na bishiyoyi da duwatsu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya mana tafsilin wannan a cikin suratul Fussilat.
Allah ce qul a innakum latakfuruna billazi
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Sai ya ce
ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika taqdirul
ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Gaskiya ne, zalika taqdirul azizul alim. Allah ya ce qul, ka faɗa musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka tambaye su, a innakum, yanzu ku ɗin nan, da takfuruna, za ku kafirce ku juya baya wa allazi khalaqa, la takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni, wanda ya halicci kasai a cikin kwanaki guda biyu. Ƙasar ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai, Allah ta'ala ce duk ya halicce su ne a cikin kwanaki guda biyu, in ji Allah. Ka dubi yadda aka yi ɗakin ɗin ƙasa ɗin nan ta zauna, duk nauyin abu sai dai tafi akan ƙasa, amma ba ya burmar da ƙasa ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani inji mai ƙarfin gaske akan ƙasa Allah ya ajiye shi, akan ƙasa zai tafi, bai isa ya lalata ƙasa ba, bai isa ya rushe ƙasa ba. Allah ce cikin kwana 2 ne wannan aikin, ji Allah tabaraka wa ta'ala, cikin kwana 2. Yau idan zaka tona ɗan ƙaramin rami wanda bai kai ya kawo ba, in ka tona ƙasan da zaka fito da shi daga wannan ramin, ba zai iya, ƙasan ba zai iya komawa cikin ramin ba, saboda tsaban yadda aka yi ɗakin ɗin ƙasan sosai na zauna. Wannan ƙasa ta farko kenan, ba a san ƙasa ta biyu ba, ba a san ta uku ba, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Allah ce fi yawmayn yayi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa ja'ala lahu
وتجعلون له أندادا.
Wa taj'aluna lahu andada, kuma ku zan kun waye gari kuna sanya wa shi Allah kishiyoyi bayan shi ya muku wannan. Duk wani abu, duk wanda ba Allah ba bai sai yi ba. Kamar da na ga mana kwanakin baya, shi Allah sau da yawa idan zai yi magana kan ni'imomin da ya maka wanda wani bai yi ba, to zai maka magana ne akan abin da hankalinka ya san wani bai sai ma ba. Shimfiɗa ƙasar nan, waye sai shimfiɗa ta in banda Allah Tabaraka wa ta'ala? Kuma ya kakkasa ƙasan daki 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 daki. Allah ya ce a wani gun, wa fil ardi qita'un mutajawiratun.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلك لآيات للمؤمنين.
Ina da baka tafi yawo ko cikin suratul ra'adi ne, ina jin sai ina jin na tsince ka cikin suratul an'ami.
Ke ra'ayi
Haka ne ko?
Shafin farko ke.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abun nan, ya ce wa fil ardi qita'un, akan ƙasa akwai yanki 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 ne. Haka ne ko baka ba? Nan idan ka dubi ƙasar baka ce, kana wuce Alƙaleri ka shiga wannan yanki Kirfi ɗin nan, sai ka game ƙasar fara ce. A wata ƙasan shinkafa ke yi, wata ƙasan kuma masara ke yi, wata ƙasan kuma duk ba za su yi ba, sai dai a shuka doya a gurin ko kuma a shuka dankali a gurin.
Qita'un mutajawiratun, in ji Allah. Haka Allah ya gina ƙasar. To wanda ya wannan aikin ya rarrabe wannan gurin ga yanda zan yi su, wannan gurin ga wanda zai yi su, wannan gurin ga yanda zan yi su. Kuma bayan wannan ko ta ina akwai abin da aka sa shi zai ɗauka a wannan gurin. Hatta dabbobi akwai wanda suke zama a can, akwai wanda suke zama a can. In an ɗauko wani can aka kai can gurin, ba safai zai iya rayuwa da kyau ba. In ka yayi raƙumi yanzu ka kai shi kurmi can kudu, ka ba za ka ba shi wahala, dan ba gurin zamansa ba ne, ba zai iya ba. Babu asalin abincinsa a can, babu. Akuyoyi na can kurmi kudu wanda suke yan guntaye ɗin nan, in ka ɗebe su ka kai su sahara, wahala za ka ba su, saboda ba gurin zaman su ba ne. Saboda haka ko ina da Allah ya gina akwai hikima da Allah ta sa Allah ya yi wannan aikin a wannan gurin, ya zuba abin da ya zuba a wannan guri. Saboda haka huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Wanda ya gina muku ƙasa ɗin nan guda guda bakwai, ƙasai guda bakwai cikin kwanaki guda biyu, wannan shine ubangijin halittu gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika rabbul alamin. Thumma stawa ila sama'i, haka ne ko? Sa'an nan ganin daman an gani.
وجعل فيها رواسي من فوقها.
Waja'ala fiha rawasiya, kuma akan ƙasa ɗin ya sanya duwatsu ringima ringima, ga sunan kuna ganin su gefe gefe da ku. Rawasiya, manya manyan duwatsu da suka zama turakawa ƙasa ɗin, suka riƙe ƙasa ɗin sosai, suka hana ƙasa ta yi rawa, suka hana ƙasa ta yi tambulin. Waja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ya sanya kayayyakin da ya sa akan ƙasa ɗin, kuma ya sanya wa komai gwargwadon abin da zai sanya wa komai akan ƙasa. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, sai me?
في أربعة أيام.
Fi arba'ati ayyamin, cikin kwanaki guda huɗu. Cikin kwanaki guda huɗu nan ba yana nufin waɗannan kayan da ya zuba da duwatsu da bishiyoyi su ne cikin kwanaki guda huɗu ba, a'a, kwanaki guda biyu ne in ka haɗo da wancan na kan ƙasa ɗin na halittar da aka yi wa ƙasa da wannan, sun zama kwanaki guda huɗu. An gane ku? Fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili, da duk mai tambaya in ya tambaye ka bashi wannan amsa. Ya duk wanda ya tambaya ce yaya halittar ƙasai da abin da aka zuba kan ƙasa ɗin nan, ka dawo cikin suratul Fussilat akwai amsa, in ji Allah. Wanda babu wani historian da zai baka wannan bayanin. Ko akwai? Babu. Babu. Bayan wannan sai sun mastawa ila sama'i. Sa'an nan bayan wannan Allah ya yi wannan, to sai ya maida halittarsa zuwa ga sama. Wannan ke gwada kenan cewa sai da aka halicci ƙasa sannan aka halicci ina? Aka halicci sama. Mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. A lokacin farkon abin da Allah ya fara halitta kafin ya yi sama ɗin nan, hayaki ne. Hayaki ne ke cike da saman, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun, fa qala laha, sai ya ce wa sama, walil ardi, ya ce wa ƙasa, da sama da ƙasa, ya ce musu itiya tau'an aw karhan, ku zo ku mun biyayya da kun ki da kun so. Wane mutum, in ji mutuwa. Haka ne ko ba ka ba? In banda Allah wa zai yi wannan bayanin? Ku mun biyayya da kun ki da kun so. Qalata, sama da ƙasa suka ce ataina ta'iina, mun zo muna masu biyayya gare ka ya Allah. Faqadahunna, sai Allah ya hukunta sammai din suka zama sab'a samawatin, guda sammai guda bakwai, fi yaumaini, su ma a cikin kwana 2 a gama wannan zancen. Duniyar nan fan ke da ka jefa a sama ta farko, kamar ka jefa zobe a cikin daji ne, bata san ma wani bako ya zo ba. Ka ɗauki duniya da sama ta farko ka wurga a sama ta biyu, kamar zobe a cikin daji. Da sama ta biyu da sama ta farko da duniya ka wurga a sama ta uku, kamar bako ne a cikin, kamar zobe a cikin daji. Sama ta uku, ta biyu, ta ɗaya da duniya ka wurga mu duk a sama ta huɗu, kamar ka jefa kwandala ficika zobe a cikin daji. Daga sama ta huɗu har zuwa duniya ka jefa a sama ta biyar haka. Ka ɗauko daga sama ta biyar zuwa duniya ka jefa a sama ta shida haka. Da sama ta shidan, da sama ta biyar ɗin, da sama ta hudun, da sama ta ukun, da sama ta biyu, da sama ta ɗaya, da duniya dukka dunkula ka jefa a sama ta bakwai, kamar ka jefa zobe na cikin daji.
Amma cikin kwana 2 Allah ya gama. Wannan cikin kwana 2 ɗin ba wai saboda yana son ya huta ba ne, ko kuma abin ya ɗan ja masa lokaci ba ne da har ya gagara ya lokaci guda. A'a, ba haka ba ne. Saboda ya koya wa duniya kowa komai za ka yi, ka bi a hankali, ka bi cikin nutsuwa. In ba ka kalman kun fa yakun ne, an riga da an gama, ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Al'amarin sa kawai in yi ce abu kasance, sai ya kasance, sai ya kasance. Cewa yi inna ma amruna da shay'in.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kaga wancan kenan, inna ma amruna li shay'in idza aradnahu.
إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. A wancan ayan da malai fara karanta, inna ma amruhu, al'amarin Allah, idza arada shay'an, in yana nufin wani abu, sai ya ce masa kun, kasance, fa yakun, sai kasance. A wannan kuma ya ce inna ma amruna li shay'in, yana ba da labari akan kansa, al'amarinmu game da wani abu, idza aradnahu, in mun yi nufin abin ya faru, an naqula lahu, sai mu ce masa kun, ka kasance, fa yakun. An riga da an gama, an riga da an gama. Saboda haka wannan samai guda bakwai din a wancan tsarin da kasai guda bakwai din, ya halice su da kalman kun fa yakun, ba wani abu ne mai wahala a gurinsa ba. Amma ya ga dama ne ya bi kwana 6 ya kammala su. Kwana 2 aka yi kaza, kwana 2 aka yi kaza, kwana 2 aka yi sammai da kasai. Saboda haka abin nan sun masa wa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha wal ard itiya taw'an aw karhan qalat ataina ta'iin fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Kuma a jikin kowace sama sai da ainihin yi wahayi, yayi wa saman wahayin abin da za ta yi. Kowace sama akwai abin da ake bukatan ta yi, kowace sama akwai abin da za aka ajiye mata a cikinta. Shi yasa sama ta farko ba za ta dace ta koma sama ta biyu ba, saboda kowace sama akwai duty da ake buƙata ta yi. Kullu sama'in amraha. Wa zayyana sama'a duniya, Allah ce mun yi wa saman duniya ado bi masabiha, da fitulu, wa hifza, da kuma taurari masu kare, masu zama tsaro, kar wani ya nemi wai zai wuce iyaka, domin sa taurari a gurin wanda za su bugo shi. Zalika taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa ne, iyawa ne na al-azizu, wannan wanda ya cika da izza mai girman gaske, wanda yake da ƙarfi na gaske, al-alimu, kuma abun na da buƙatar ilimi. Wannan aikin na buƙatar abu guda biyu: ƙarfin zattaswa da iyawa, da kuma cikakken ilimi wanda jahilci baya kan isa masa ƙofa. To kaga wannan, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, to sai ya ce thumma stawa 'ala al-arshi. Wannan thumma ɗin nan la litartibi, ba cewa aka yi sai da ya gama halittar samai da kasai sa'an nan ya taka al'arshi ba, ba haka ba ne. Eh, wannan lil adafi ne, domin thumma wani lokaci tana zuwa don hada magana kawai, ba don jeranta magana ba. Kun gane magana na kuwa? Ba mamaki wani a larabcin da ya sani, in dai sun mata zo sai da aka yi kaza sannan aka yi kaza. To wani lokaci a lokuta jifa jifa Allah na baddala wannan. To wannan ina daga cikin yadda Allah ke baddalawa. Yadda zaka fahimci wannan maganar, a can cikin suratul an'ami, na'am, da Allah ce wa anna hadha sirati mustaqim.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Sai ya ce
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة.
ورحمة للمؤمنين.
Wa rahmatan liqaumin yu'minun.
ورحمة لقوم يؤمنون.
Na ga haka ne ko? Kai haƙuri, kai haƙuri ne Allah. Kaga Allah ne ya ba da wasu wasiyoyi wajen guda 10. To ƙarshe ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta, inji Allah, tsayayyar hanya, miƙaƙƙiyar hanya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fattabi'uhu, ku bi hanyan, wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyar da ta kaucewa, hanyoyin da suka kaucewa sunna. Fatafarraqu bikum an sabilihi, duk abin da ya ci karo da sunna in ka bi shi zai raba ka da hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikum wasakum bihi, Allah ta'ala ce wannan yana muku wasiya ne da shi ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la'allakum tattaqun, ko za ku samu takawa, in ji Allah. To sai Allah ce thumma ataina Musa alkitaba. In ka fassara thumma da cewa duk inda ta zo tana bayanin sai da aka yi kaza sannan aka yi kaza, kenan sai da Allah ya gama wasiya wannan al'umman sa'an nan sai ba Annabi Musa littafi. Yayi? Sai dai ka fassara ko mun baiwa Annabi Musa littafi. To irin wannan shine wannan magana. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya halci samai da kasai, Allah kuma sai ya ce mana kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa. So da yawa idan aka ce Allah ya daidaita akan al'arshinsa, mutane suna samun damuwa. Wannan ɗaya ne fa daga cikin gurare guda shida da Allah ya Nana ta daidaitansa akan al'arshinsa a cikin Alkur'ani mai girma, cewa ya daidaita akan al'arshinsa. Duk girman waɗannan abubuwan da aka bari, sammai ɗin nan guda bakwai da waye, in aka haɗa su gaba ɗaya aka jefa a jikin kursiyun Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar ka jefa zobe ne a cikin daji. To kursiyun gaba ɗaya idan ka sungume shi ka jefa ƙarƙashin al'arshin Allah, kamar ka jefa zobe ne a cikin daji. A cikin halittun Allah gaba ɗaya babu wanda ya kai al'arshi girma, babu shi, babu shi. Shi yasa su aljanna su waye duk a ƙasan al'arshi suke. Al'arshi ne ke sama gaba ɗaya, shi kuma Allah ya daidaita akan al'arshinsa, daidaita da su dace da shi. Wannan daidaitar babu wanda ya sani, dan babu wanda ya taɓa wuce al'arshin wallantana ya leƙo, babu shi, ya bar kansa sani. Saboda haka ba zama ta bace irin zama ta kan kujera da za a ga abin nan, domin a cikin zama akan kujera akwai haɗuwan abin nan jiki da jiki, akwai kuma dogara akan wani abu. Haka ne ko baka ba? Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zati ba ne, ba halitta ba ne, bare ka ce ya haɗu da abun nan ɗinsa. Sannan bayan wannan kuma ya fi ƙarfin a ce in babu wani abu shi zai samu matsala. Ni yanzu in na zauna an karin ya kujeran faɗuwa zan yi. Ko mun gane zancen? Na'am. To saboda haka yana ya je ta akan al'arshinsa, ya yi ta faɗan wannan abubuwa, wannan maganan a gurare wajen guda shida a can cikin suratul wace ce? Suratul A'rafi. Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Yughshi al-layla an-nahara.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan. Ba ɗaya kenan ba a cikin suratul Arafi. Ba za ka sake samun wannan zancen ba sai ka shigo can cikin suratul Yunus. Haka ne, Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم له الملك.
Barakallahu rabbukum la ilaha illa hu.
ذلكم الله ربكم لا إله
La ilaha illa hu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Fa anna
فأنى تؤفكون.
Tusrafun wa tufakun. Tusrafun. Jazakumullahu khairan. Allah ya ma albarka. Ba guri na biyu kenan ba? Guri na uku, in ka tsallake suratul ra'adi ka shiga suratul Yunus, abun nan ka shiga cikin su, in ka tsallake suratul Yunus ka shiga Hudu, ka shiga Yusuf, to zaka hadda ra'adi a can gaba. Allah ta'ala ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها وألقى ثم استوى على العرش.
ثم استوى على العرش. وسخر الشمس.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Kun ga a nan ma ga abin da ya ba da bayani. An gane ku? Sun mastawa alal arshi. In ka matsa gaba kana shiga, ina jin aya ta 2 ko ta 3 a cikin suratul Taha, Allah ta'ala ce tanzilan mimman khalaqal
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Kaga wannan kenan. In ka matsa can gaba zaka samu cikin wannan sura, suratu Saba, a sajda, Allah ta'ala ce alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Kaga nan ma kenan. Can na ƙarshe in ka ɗauke wannan da muke ciki a yanzu, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Ma lakum
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Duk waɗannan ayoyin suna fa'idantar da mu da cewa Allah ta'ala ganin damansa ya sanar da duniya cewa ya daidaita akan al'arshinsa, kuma al'arshin a sama yake, saman komi, a saman komi yake al'arshin nasa. Iyaka wasu za su yi ta maganganu. Wani zai ce maka to ai ga wata aya can, ina jin akwai wata aya cikin suratul An'ami, akwai wata aya da ke cikin suratul Zukhruf da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani akan shi Allah tabaraka wa ta'ala shine Allahn sammai da Allahn ƙasai. Subhanallah, ka haƙuri da ni, ƙwaƙwalwa ta haice ni. To sai malamai suka ce abin da shi Allah yake magana a gurin ba maganin da ya ce wa huwa alladhi fi samai ilahun.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير.
Allah ya saka mana alkhairi, ya kara maka albarka. Cikin Zukhruf kenan ko? Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Abinda Allah ke magana a fassara nagartacciyar fassara wanda aka tsotso madaranta daga bakin sahabban Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine wa huwa alladhi fi samai ilahun. Shi Allah shine wanda a sama shine Allah, wa fil ardi ilah, a ƙasa ma shine Allah. Ko mun gane? Ba tana maganan wannan ba, aya ba tana maganan Allah na sama ko yana ƙasa ba ne. A'a, a sama shine Allah, a ƙasa shine Allah. Kuna da shugaban ƙasa a cikin ƙasar nan. A Maiduguri shine shugaban ƙasa, a Sokoto shine shugaban ƙasa, a Lagos shine shugaban ƙasa, a Fatakwal da Kalaba shine shugaban ƙasa. Haka ne ko ba ka ba? To amma a ina yake? A Abuja. Gana kenan. Saboda haka shi Allah ta'ala a sama da ƙasa shine Allah, amma shi yana saman sammai ne gaba ɗaya. Duk wata sama tana ƙasa da al'arshin Allah. Saboda
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah ya saka wa alkhairi, ya kara maka albarka. Ya so na cikin suratul An'ami kenan.
Allah ta'ala ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shine Allah, Allah sammai da Allah ƙasai. Ba wai fis samawati yana sammai ba, wa fil ardi na ƙasai ba, a'a, shine Allah sammai. A sammai gaba ɗaya shine aka sani a matsayin Allah. A ƙasa duk wani mai hankali shi ya sani a matsayin Allah. Wa huwa alladhi fis samai ilahun fis sama wa huwa allahu fis samawati wal ardi ya'lamu sirrakum. Dan ya gaya maka abin da yake magana, shi san yana magana kan ilimin sa ne a gurin, shi yasa ce ya'lamu sirrakum, ya san abin da kuka ɓoye, wa jaharakum, da abin da kuka bayyana, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da haka wani zai zo ya ce to ai ga wata aya can cikin Suratul Mulk, Suratul Mulk, a'a, Suratul Mujadala. Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله عليم.
Inna Allah bi kulli shay'in alim.
إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya saka maka alkhairi, ya ƙara maka albarka. Ayat sai ta fara da maganar ilimi, ta rufe da maganar ilimi, domin ta gaya maka duk abin da za a yi magana akan Allah a cikin ayan maganar ilimi yake yi. Allah ce alam tara, shin baka da sanin annallaha ya alamu, Allah na da cikakken sanin ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin samai da kasai. Ma yakunu min najwa thalatha, mutane uku ko wasu guda uku ba sa yin taro, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su da wancan ilimin da ya ce alam tara annallaha ya alamu. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin, mutane guda biyar ba sa zama su tattauna, illa huwa sadisuhum, face yana tare da su bi ilmihi, da wancan ilimin da ya ce alam tara anna Allaha ya'lamu. Wala adna min zalika, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, ko abin da ya kasa haka, mutane biyu ba uku ba suka zauna, face shi Allah ta'ala ya tare da su bi ilmihi, da iliminsa. Wala akthar, ko abin da ya haura wa haka, ya haura mutum bakwai, mutum takwas, mutum 10, mutum 100, dubu, miliyan, biliyan suka taru, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su bi ilmihi, da iliminsa. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sa'an nan in an da filin kiyama Allah zai ba su labarin abin da suka aikata. Saboda me? Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kayan tsammanin kawai shi kenan Allah magana yake babu tsari. Kowace aya aka fara akwai abin da sa aka fara da ita, aka rufe ta akwai abin da sa aka rufe da ita. Saboda ya san waɗannan za su zo su yi irin wannan gangancin, sai ya ringa rufe maka da maganar ilimi, maganar ilimi, maganar ilimi, maganar ilimi. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai, ba abin da Allah bai sani ba, Allah ya san komai. Ayoyi guda biyu da ke cikin Suratul Mulk su za su ƙara warware mana wannan zancen. Ana gane ku? Ina jin kusa da shafi na ƙarshe ne can.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce alam tar abin nan A amintun, kun amince, kun yadda da kuka zauna kuka dinga saba wa Allah, kuka dinga bijirewa Allah, kuka ƙi yin imani, to kun yadda man fis sama, wanda ke sama, an yaksifa bikum al-ard, ya shafe ƙasa da ku, fa idza hiya tamur, sai ga tanan tana rawa.
أأمنتم.
Kun yadda ayi haka? Da Allah ce ku bi shi, ba ku bi shi ba. Kun amince ya shafe ƙasa da ku, ya zama an girgiza ƙasa kawai magana ta riga ta ƙare, yadda aka yi wa Ƙaruna? Kun ga ya ce man fis sama'i, Am amintum, ko kun amince, man fis sama'i, wanda ke sama, an yursila alaikum hasiba, ya aiko muku da tsakon kwani a kanku. Wa sata'lamuna kaifa nadhir, da sannu za ku san ya gargaɗi na yake. Ba maki wani ya ce ai ayoyi ne ta magana, ai ban kawo zancen manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna da hadisai so sun fi so shurin masaki wanda wannan lokacin ba zai iya ba da dama ba, amma saboda misali bari in ba da guda biyu. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Abdullah bin Huzafa, Allah ya kara masa yadda idan ba a manta da ni ba, shine baiwarsa ta masa ba daidai ba, sai ya kwantsama mata mari. Bayan ya mare ta, ta kawo ƙara gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Manzon Allah ya kira shi, ce ka mare ta? Yace ya manzon Allah, zan yanta ta. Sai ce to kawo ta a mata tambaya. Aka kawo ta. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mata aina Allahu, ina Allah? Ta daga hannu sama. Ya ce wa man ana, ni waye? Ta ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mata, ya ce utikha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, ita mu'mina ce, ita mu'mina ce. Ba ɗaya kenan ba hadisin. Na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke kan ƙasa, wannan da ke sama zai tausaya mu. Akwai maganganun malamai irin su al-Imam Malik rahmatullahi alaihi, irin su al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, irin su al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, irin su al-Imam Shafi rahmatullahi alaihi akan wannan matsalar da yawan gaske, wanda lokaci ba zai iya bayarwa mu tattauna akan wayannan matsalolin ba. Idan na bar ayar a haka, sai dai gobe mu sake tattauna akan ayan, domin gaba biyu muka tattauna akan ayan a yanzu. Huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. Akwai sauran maganganu na ƙarshen ayan, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wannan sai goben Allah ya samu na rayu. Wannan mai takardar sai su ya kuri, sai na ji na sake dubawa, sai na ji na duba tukuna, na ga ya kusan cika shafi guda. To wannan sai na duba tukuna na gani in tambaya ne, in ga ɗan kusan karatun nawa, ilimin nawa ƙarami ne, sai na duba na gani tukuna. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.